Masu sauraro, barka da warhaka. Ga kaɗan daga cikin labaran da muka wallafa muku akan shafinmu na Freedom Radio Najeriya, inda muka wallafa muku labarin cewa ana zargin 'yan sanda sun tisa ƙeyar tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Gado, zuwa birnin tarayya Abuja. Kana kuma mun wallafa muku labarin da hukumar kashe gobara ta ja kunnen 'yan kasuwa da su kaucewa ajiye abubuwan da za su iya tada wuta. Mun wallafa muku labarin da Sarkin Zazzau ya umarci mata masu juna biyu da su ringa ziyartar likita akai-akai. Kazalika mun wallafa muku labarin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ƙalubalanci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan saka sunan tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a matsayin jakada. Haka kuma mun wallafa muku labarin da shahararren ɗan siyasar arewacin Najeriya Alhaji Tanko Yakasai ya cika shekara 100. Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin ciyar da 'yan makarantar firamare sama da miliyan 1 a kowace rana. Yayin da muka wallafa muku labarin da ake zargin wani mutum da kashe wani magidanci a unguwar Gaida Nepa. Kaɗan daga cikin labaran da muka wallafa muku kenan a cikin shafinmu na Freedom Radio Najeriya.